Ibn al-Munzir ya ce akan ittifaqul ulama alal man'i min ijaratil gina'i wan nauhi. Ina hukuncin mutum ya mai da waƙar ta zamanto sana'a? Wanda shine kamar yanzu ma abin da ke faruwa, event centers, wuraren da ake shaƙatawa a yi ta kiɗa da rawa, za ka samu musulmai na ta ginawa, ana buɗewa, ana ba da haya. Idan mutum ya yi aure, yana buƙatar haɗu maza da mata a cashe a yi rawa, saboda haka sai a zo a biya shi. Ibn al-Munzir ya ce duk malaman sunna sun ce wannan sana'ar haramun ce, saboda taimako ne akan abin da Allah ya haramta shi. Bayan da za a yi ka buɗe event center ka ce kuma ka raba wannan guri da kiɗa da rawa, abu ne mai wuyan gaske. Idan ko an iya magancewa, to wannan babu laifi. Ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli ilmi. Ibn al-Munzir ya ce duk wani masani a tarihin musulunci wanda muka iya kiyayewa, mun tabbatar ya ba da fatawar wannan sana'a haramun ce. Wal ma'azif, ya ce wal ma'azifu khamrun nufusi taf'alu bin nufusi a'zama mimma taf'alu hamyal ku'usi. Shine malamin ya ce abin da waƙa yake ta'adi marai ya fi ta'adin da giya yake marai, in ji wannan malami. Ta'adin da waƙa yake maran musulmi ya fi ta'adin da giya yake maran musulmi. Kuma wannan magana da suke yi waɗannan malamai, Allah ya musu rahama, ba magana ce suke yin ta da ka ba, magana ce suke yin ta da hujja, magana ce wanda in kai kanka kai tunani ka san gaskiya ce. Ta'adi da giya ke samarwa, ya ce ba ta kai ta'adin da waƙa take samarwa ba. Allah ka tsare mu. Haka al-Imam an-Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, mujallal na 8 shafin 205, shi ma ya ce al-mizmarul iraqi wa ma yudrabu bihi al-awtaru haramun bila khilafin. Yace duk wani abu na busa da kuma kiɗa, ya ba da misali da irin ganguna na ƙasar Iraki, mutum ya yi ƙoƙarin ya halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, ya yi ƙoƙarin canza sunan wannan abin. Saboda haka in karuwanci ne ma, yanzu za ka ga ana ƙoƙarin canza mai suna. Idan giya ce, za ka ga an yi ƙoƙarin canza mata suna. Idan waƙa ce, sai a yi ƙoƙarin canza mata suna. Yanzu ba ka gani suna kiran waƙa bege ko? Menene bege? Waƙa dai, in ji manzon Allah, haramun ne. Duk abin da ya shafi kiɗa da busa da waƙa, wanda hatta kai ga musulmai na tara kuɗi suna sayan badujala, kayan ganguna kamar coci, ana duka ana kiɗa. To ina hadisan manzon Allah? Ina bayanin sahabban manzon Allah? Ina bayanin tabi'ai? Ina bayanin waɗannan manyan malamai da muka yi a tarihin musulunci? Waɗannan malamai sun danne, sun ƙi gaya wa mabiyan, ba su yarda ba saboda ƙoƙarin hallaka su. Allah ka tsare mana imani.